Mu barkamu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirinmu na Mata a Yau. A har kullum shirinmu na Mata a Yau shiri ne da yake duba akan batutuwan da suka shafi mata. Duba da haka ne ma wani lokaci za ku ga mun gayyato muku malamai da kuma manazarta domin su yi duba su kuma ƙara yin tsokaci akan batutuwan da muka zo muku da shi. A har kullum sunana Aisha Umar Jajere, a tare da ni akwai 'yan uwana mata wa'inda muka saba gabatar muku da shirin tare da su. Assalamu alaikum, barkanku da zuwa.
To, wa alaikum salam.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa
Ramadan Karim.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim Mubarak.
Ramadan Karim. So kafin mu tsanduma cikin shirin namu gadan-gadan, za mu yi duba akan labaranmu na jarida. Wanda an samu wata yarinya 'yar shekara 18, 18 years kenan ko, a garin Michika da ke jihar Adamawa, akan ta sace wani yaro, tana ƙoƙarin za ta kai wa 'yan kidnappers. Dan a bayanai dai ya nuna kan cewa wai tana son ta mallaki abin duniya, mota, wawa da sauransu. Ta samu dai ta kiran kidnappers ɗin ba su ɗau waya ba. Daga baya kuma take ƙoƙari ta kira wasu ko za a samu a dace. Daga nan dai 'yan sanda suka samu suka carab da ita. Abin mamakin da wai 'yar shekara 18. To me za ku ce akan haka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya salam, ya salam, ya salam.
Subhanallah.
To, wannan dai yana faruwa akan irin yanayin da muka tsinci kanmu a ciki a Najeriya. Rashin tsaro, tattalin arziki ya lalace, kowa ya shiga wani hali na ha'ula'u.
Gaskiya ne.
Mutane suna cikin wahala. Kuma shine wanda ake cewa yaƙi halal yaƙi haram.
Yaƙi haram.
Tana gudu ana binta haram ɗin saboda son abin duniya.
Subhanallahi. Subhanallah.
Amma ni duba da shekarun yarinyar, nakan zan so a ce 'yan sandan da suka kama ta a haɗa ta da psychiatric ko psychologist ko masu duba ƙwaƙwalwa ko abin nan.
Gaskiya. Za ki samu ko bata san ma soyayya ba fa ko.
Bata sani ba, kuma watakil bata faɗa ba ne, amma mai yiwuwa akwai waɗanda a baya suke
An
Ingiza ta.
ingiza ta ta yi.
Zai yiwu.
Saboda ina ga zai yi wuya 'yar shekara 18 ita kaɗai rana ɗaya ta tashi don tana son ta sai mota, ta sai abin duniya, ta je ta saci yaro, ta je ta kai shi ta siyar, duk da an ce sun yi magana da wanda zai siya. Ai ina ga an ce da kidnappers da kuma wanda suke yin human trafficking, wanda suke abin nan ɗin
Of course.
Sai da mutane.
su ta nema irin su to ba a yi ba, eh, to da ike Allah kuma ya kaddara yaron yana da rabon shan ruwa.
Sai da mutane, safaran mutane. Aka kama ta.
Allah bai dora masa larurar ba, eh.
To bismillah.
Ni kuwa a gani na gaskiya ba abin mamaki ba ne, musamman yadda zamanin nan ya canza. Za ki ga cewa yara 'yan shekara 16, 17 sun shiga neman duniya.
Sosai.
Za ki ga ma yawanci manya-manyan masu kuɗi da masu hali, wasu ma sun zama wato fitinar za su ce ma ai ba ma wai 'yan mata kawai suke nema ba, sai 'yan 16, 17 ɗin nan suna ce musu wai 'yan shila.
Inna lillahi.
To in ko haka ne, za ki ga yawanci 'yan shilan nan yanzu kuɗi a hannunsu ma yake.
Inna
Za ki ga yarinya 'yar shekara 16, 17 ta murzo kan marsandin miliyan 20, ubanta kuma ba hali ne da shi ba, a ina ta samu? To irin waɗannan abubuwan su yake sa 'yan uwansu 'yan mata sai su ta leƙe-leƙe suna tunanin wai a ina suke samu wannan dukiyar ne. To shi yake kawo wannan desperation ɗin na wato kwaɗayi da ƙwaƙwa da wani ma sai na yi abin da wacce ta yi, kuma baka san me wacce ta yi ɗin ba.
Gaskiya ne.
So
Ai
Gaskiya ne.
gaskiya wannan shine matsalar nake gani.
Kamar yadda kika faɗa ɗin ne, tunda a labarin ta faɗa cewa da ta je Mubi ta haɗu da wata ƙawarta.
Eh. Kin ji ba?
Ƙawar ce ta bata shawara cewa ai zaki iya yin abu kaza, in kika sato yaro zaki iya siyarwa masu tsafi ko masu safaran
Influence kenan.
Inna
Ji fa.
yara ko kuma masu kidnapping, sai ki samu kuɗi.
lillahi wa inna ilaihi. Ita tana yi kenan.
So kin ga ita ma nuna mata hanya aka yi.
Tana yi.
Inna lillahi.
Ƙwarai.
Ai shine na ce akwai dai wani a bayanta da yake
Ita wancan ɗin tana yi, tana samu,
Maganan dai ta
tura ta.
sannan shine ita ma kuma aka nuna mata saboda kwaɗayin abin duniya.
Anty Halima ta fito. Shi yasa
Allah ya kiyaye.
Influence.
kullum yawanci ni kuma nake yawan cewa idan ka ga kuɗin da aka same shi cikin sauƙi, to ka ruga fa da gudu.
Ai kuwa
Gaskiya.
Ba kuɗin ci ba ne ba, don wataran kuɗin ne zai zo ya yi
Wallahi.
Wallahi.
sanadiyar rayuwarka gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Sosai ma.
To kafin masu kallon mu, za mu yi duba ne akan batutuwan da ke kawo jinkirin aure a tsakanin matasa. Abu ne da ya addabe mu yanzu.
Mhm.
Sosai.
Ƙwarai kuwa.
To duba da haka ne ma ya sa akwai wata ɗaliba a Bayero University Kano kenan, ta yi duba akan wannan matsalan da yake faruwa da mu, har ta yi project ɗinta ɗungurungum akan wannan matsalar. Wanda ta kira project ɗin nata da cewa "Causes and Effects of Delay in Among in Muslim Youth".
A ciki kenan da kuma waje.
Marriage delay. Eh.
Bata specifying ba, sai ta ce da musulman da ma duka wa'inda ba musulman ba. Daga Islamic department take.
So Islamic Studies Department.
Wato sai ta yi akan a ja hankalin mutane abin, wato ina ga
Ya ta'azzara.
Ya yi yawa.
To idan muka tsunduma cikin shirin namu gadan-gadan kuma, za mu karɓi bakoncin Malam Nasiru Abdullahi.
A'a, Malam ai yanzu ya zama ɗan cikin gida ai.
Masha Allah. A malam dai za mu ba shi honorary member na mata a yau.
Ya tashi daga baƙo.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Ƙwarai.
Ai shi malam tun da ya yi wannan series ɗin na yadda ake mallakar ma ai ya yi popular
Mallakan mace, gaskiya shikenan.
Muna son shi ba?
yanzu ai.
Gaskiya. To Hafsa, gare ki, me zaki duba akan wannan maudu'in namu na yau?
Ah, to alhamdulillah. To masu kallon mu, assalamu alaikum.
Mm.
Karo na biyu.
Mm.
To ni abin da zan fara cewa shine wannan abu ne da gaskiya ya riga ya zama very common.
Mm.
Kamar yana faruwa a ta ko'ina, ba yare ba, ba addini ba, ba ma wai ko sai muna har ma ko a ƙasashen da ba ma na nan Najeriya ba yawanci ban san ko har da zamani ba ya haɗu da cewa auren yanzu yana wahala.
Mm. Mm.
Akwai waɗanda za a aura ɗin, amma shi yin auren shine don sai kiga akwai matan da akwai maneman amma kuma ba mijin aure. Shi yasa kullum sai a dinga cewa ke kullum yau ki tsaya da wannan, ki tsaya da wannan.
Mm.
Akwai samari, akwai kuma mijin aure.
Mhm.
Shi mijin aure daban yake.
Mm.
Mm.
Yanda kuma akwai 'yan matan, akwai kuma matar da zaka aura.
Ƙwarai.
Haka ita ma daban take. Akwai wanda zaki iya tsayar da shi duk cikin 'yan matan shi babu wanda zai ce zai aure
Mm.
Zai ce
ta.
Zai aura.
zai aura ƙwarai.
Akwai wanda ita ma idan kika zauna da ita duk cikin samarin da ke kiranta ko suke zuwa wurinta, ita ma ba wanda za ta ce eh shi wannan za ta aure shi.
Mm.
So abu ne da yake nema ya zama kamar wani ya riga ya ma zama ma kamar wani irin ni to ko in kira shi ko kamar wani
Za ki ji an ce gwada ta nake. Mm.
Ruwan dare?
annoba ne ko menene, amma
Mm.
Gaskiya.
ba yauwa. Kuma sai ya ta'azzara to the extent da sai kiga har da kwaɗayi.
Okay.
Akwai matan da su kuma ai
Mm.
Mm.
segment ɗin ma shi wannan jinkirin auren kala kala ne.
Mm. Okay.
Akwai wanda su jinkirin auren Allah ne bai kawo musu miji ba.
Mm.
Tunda kin san aure an ce haɓo ne, zuwa yake, lokaci ne.
Zuwa yake sosai. Mm.
Sai ki ga January ma kina zaune ba ki da wani tsayayye, amma August, December kin yi aure.
Mm,
Ƙwarai.
Akwai kuma waɗanda su kuma karan kansu ne saboda zaɓe da tsame-tsame da leƙe-leƙe shine su kuma ba su yi aure ba, daga mazan har
sosai.
Rawan ido.
mata.
Mm.
Dan ba wai mata kaɗai ba ne, akwai namijin da shi ma zaɓe-zaɓe shine yake hana shi ya yi aure da wuri.
Aure.
Rawan ido.
Ƙwarai.
Akwai matan da su ma haka. Akwai kuma kwaɗayi. Shi
Mm.
Mhm.
ma kuma duk yana cikin dalilan da yake sa a samu jinkirin aure. Ko
Mm.
Gaskiya.
ita mace tana da kwaɗayi ko kuma shi namiji yana da kwaɗayin ya auri wata iriyan ma kalan mace, ko ma da ba wai lalle ko 'yar masu kuɗi ko na ba, a wani irin siffa da sai ki ga kamar
Mm. Mm. Mm.
Gaskiya ne, sai ya sa shi ta tsilla-tsilla a tsakani.
shi zai ƙirƙiri abin shi ita tsilla tsilla. So kin ga duk wannan shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke jawo jinkirin aure.
Mm.
To Anty Halima, gare ki, me za ki ƙara mana kan abin da Hafsat
Mm.
To, ta taɓo wuraren da suke kusan haka ne.
ta ce? Mm. Mm.
Mm.
Abin da kawai na ji bata taɓa ba shine yawo yakan hana aure.
Mm. Yawo ko? Okay.
Yau namiji yau a ganki da wannan a mota kun tafi guri kaza, ko shi zo ya ɗauki mace su je nan.
Mm.
So yanzu an ce wai mutum ake kiwo ba dabba ba.
Haka ne.
Ƙwarai.
Idan kina cikin unguwarku, yau wannan mota ta zo ta fita da ke, gobe wannan mota ta zo ta fita da ke, wannan fita ana kula.
Wato ana kiwon ɗan adam. Ƙwarai.
So ko na gasken ma ya fito a sai wannan 'yar gidan wanan zaka aura?
Wallahi.
Wannan gantalalle yarinyar? Sannan su kuma kansu mazan da suke zuwa suke yawon, idan suka tashi auren ba irin wannan ɗin za su aura ba.
Mm. Okay.
A'a ba ai ba nasu ba ne, ba kalar su bace. Ai an riga an gama ɓalɓal.
An yawo wato.
An yawo, saboda haka sai a dawo sai kuma a nemi wata wadda ake so.
Mm.
In ai kuma ƙarin bayani shine akwai wanda su kuma Allah ne bai kawo ba.
Mm.
Haka ne.
Mm.
Ko da kamun kan ko ba kamun kai, lokacin da Allah ya ƙaddara za ta yi bai zo ba.
Wato abin nan da ake cewa aure kamar mutuwa ne.
Kamar mutuwa ne, zai zo in za ta yi.
Mm. Ƙwarai.
Ni akwai ƙanwata da ni kullum in wannan ya fito za a yi auren, cousin ɗina ce. Sai in ta zauna sai ta ce yaya, na ce na'am. Ta ce ni fa ba ni da miji, ni fa ba zan yi aure ba.
Ina sarki.
Wallahi kuma haka ta rasu ba ta yi aure ba.
Ina sarki.
Ta ce shi sa kika ga ina ta ibada, ina ta tsoron Allah, ina ta dama auren ne zai sa ka ɗan shiga aljanna, to ni ba zan yi auren ba. Na ce to ai Allah ya kaddara ba za ki aure ba. Allah ko ba zai kaddara miki a ce aljanna ki tana tafin kafar miji ba.
Gaskiya ne.
So lokaci ne kawai dai mu da muke da 'yan matan a gaba Mu san cewan ba laifinsu ba ne, amma kuma lokaci ne bai ba, amma ko ba za ka saka musu ido ba.
Eh. Mm. Lokaci ne. Ƙwarai.
Za ka dinga yi musu magana. In mutum ɗaya ya zo, ni ba na da a ce yau wannan ya zo, gobe wannan ya zo, wannan jibi wannan ya zo, ba na yarda da wannan. In mutum da gaske yake kawai ya fito dan tsayawan. Sannan wani lokacin kuma daɗewa ana karatu, lokacin da ake university za ki ga ana ta samun masoyan suna fitowa, amma watakila ko ita ta ce sai ta gama karatu ko iyayenta su ce sai ta gama karatu.
Yana kawowa. Ƙwarai. Ƙwarai.
To wannan ma ikan shiga cikas, yakan kawo cikas, sai ki ga an haƙura.
Ƙwarai.
Sai mutum ya haƙura bai auren ba.
Ai aure ba haka ne.
To Anti Binta, gare ki, duba da yanayin wasu suna ganin wani irin yanayi mata suke shiga wa'inda ya zama na cewa ba su yi auren da wuri ba. Ya zo ya zama na cewa kuma sun yi auren. Maybe kuma sai kiga sun auri wanda a da can a baya sun fi ƙarfin su kula shi. Yanzu kuma sai suka zo suka aure shi.
Sosai.
Rayuwa kenan.
Sai kiga ana ki duba da fa wannan ko inda take bai isa ya je ba, amma shi ya aure ta.
Rayuwa.
Ba sa ganin kaman yaya ne ko zaki.
To, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yawanci idan kika ji an ce aure yayi jinkiri, ma'ana shine wato akwai wani lokaci da aka sa ma auren ana zaton zai faru a wani lokacin, to idan ya wuce wani lokacin sai a ce an samu jinkirin aure. To a gaskiya wannan kuskure ne muke yi mu a matsayinmu na 'yan adam. Mun san cewa komai ƙaddara ne.
Ƙwarai.
Wata Allah ya ƙaddara mata aure shekara 20 za ta yi, wata 15, 16, 17, 18, wata sai ta kai 30.
Ƙwarai.
Na ga ma wadda ta yi auren fari shekara 45.
Har 50 ma.
Allahu akbar. Ikon Allah.
Kuma yanzu a hankali a hankali za ki ga cewa al'ummarmu sun fara gane cewa babu wani maganar jinkiri.
Ikon Allah. Ta shiga kuma gidanta
Gaskiya
Akwai exactly, akwai abin da ake buƙata, akwai son ranmu, akwai kuma abin da Allah ya ƙaddara mana.
lafiya lau. Ƙwarai.
Duk son ki da ki aure, idan lokacin da Allah ya ƙaddara miki bai zo ba, sai fa wannan lokacin ya zo.
Wallahi ba za a yi.
Bayan da za ki yi.
Sannan kuma duk son ki aure, in Allah bai haɗa ki da mijin auren ba, wataƙila yana wani guri inda za ku haɗu, yanayin bai zo ba, ko shi yana wani gari, ke kina wani gari, sai kun
Ƙwarai. Komai sai da sanadi.
Komai sai da
haɗu.
Ƙwarai.
sanadi.
To ni abin da nake so ma mu cire a cikin zuciyarmu shine mu daina wa wasu matan kallon cewa wai aure ya yi jinkiri.
Bai zo ba
Allah sarki.
Domin saka musu wannan aƙidar a cikin ransu, a takura musu a ce ke lokacin ki fa ya wuce, ya kamata ki kawo miji ki waye.
lokaci.
Wannan pressure ɗin, wato damuwa da muke jefa 'ya'yanmu a ciki, shi yake jawowa sai ki gani da kare da doki sai a ce an samu miji.
Ƙwarai.
Wallahi zaɓen tumun dare.
Allah sarki.
Mijin nan ya kai bai kai ba, sai kawai dai auren ake so a yi. Dan ni na ga akwai wata ɗaliba ta da iyayen suka takura mata sai ta fidda miji, sai ta fitar da miji. Yarinya kyakkyawa baki ganta ba, ta yi digiri, ta yi komai,
Wayyo Allah.
Allah sarki.
amma da uwar ta takura mata sai ta je ta kawo wani mutum mai aure yana da 'ya'ya biyar, kuma ba zai iya riƙe ta ba.
Wayyo Allah. Wayyo.
Kawai dai sunan dai a yi auren.
Ba ƙarfi.
Ai dai.
Wayyo Allah.
To sai ki ga an zo an yi auren da daga baya zai zama matsala.
Da na sani.
Sosai.
Wannan sabida wannan takurawa ɗin da muke yi, maimakon a mai da hankali ga addu'a da kuma neman samun cin nasarar abun.
Kawai.
To masu kallon mu, bari mu ɗan je hutun taƙaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muke tattaunawa. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci yayin da muka karɓi bakoncin Malam Nasiru Abdullahi. Malam, barka da kasancewa tare da mu.
Malama Aisha da sauran abokanan aiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin alaikum.
Amin wa
Wa
Ya ibada?
alaikas salam malam.
salamu wa rahmatullah,
Alhamdulillah.
Masha Allah.
barka da shan ruwa, an sha ruwa
Barka.
Ya ibada?
lafiya,
Lafiya.
Allah ya
alhamdulillah.
Wallahi mun gode Allah.
karɓi ibadunmu.
Amin
Amin,
Allah ya sanya alheri.
amin.
Sannu sannu.
amin, amin ya Allah.
Amin.
Amin.
To malam, muna tattaunawa ne akan wannan batun da ke kawo jinkirin yin aure a tsakaninmu matasa. Duba da yanayin yadda abun yake ƙara ta'azzara kuma yake ƙara zama abin da ba shi da mafita, ko in ce gashi nan dai. Sannan bayan nan idan muka tsunduma cikin shirin namu can can can, za mu yi duba akan batun nan na tahajjud a tsakaninmu mu mata. To malam, bismillah, me za ka ɗaura mana akan wannan batun?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim.
Mm.
Masu sauraron mu a karo na biyu, ina mana barka da shan ruwa, kuma Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ibadunmu,
Amin.
Amin.
Amin ya Allah.
kuma Allah ya sanya mana ikilasi a cikin ayyukan namu.
Amin.
Amin ya rabbi.
Amin.
Kamar yadda aka faɗa cewar jinkiri wajen aure, wato ko shakka babu maganar jinkiri wajen aure, daman Hausawa suna cewa duk wanda ya bar gida to gida zai bar shi.
Mm.
Gaskiya ne.
Dole ne mu ɗan kalli rayuwar iyayenmu da kakanninmu kaɗan, cewar su me isa ba su samu kansu A cikin wannan rayuwar fa
To.
Gaskiya ne.
ta jinkirin auren, mu kuma me isa yanzu muka samu kanmu a cikin wannan jinkirin? In za mu faɗa wa kanmu gaskiya, su iyayenmu da kakanninmu tsarin rayuwar aurensu muka bari.
To.
Tsarin rayuwar aure ce mai mutunci da dattako da girmamawa da umarni.
To. Haka. Haka ne.
Kuma umarni ga ɓangaren mijin ya bi ko yana so ko baya so. Matar umarni ta bi ko tana so ko ba ta so.
Haka ne.
Kuma idan aka bi umarnin, ba za ki taɓa ji, abu ne mai wuya a zamaninsu a ji an ce an yi saki ko an yi yaji. A unguwa, duk wanda ya san rayuwa ta unguwannin cikin gari na musamman arewacin Najeriya, za ki ga ma aka saki mace, wato har wani bakon abu yake zama a unguwar saboda ba a saba yi ba.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
To sai ya zamto su a wancan lokacin ba sa samun wannan jinkirin, saboda kai tsaye zai kasance wato gidan Alhaji wane kawai zai ga ga wance 'yar gidan Alhaji wance, kawai za su yi shawara tsakaninsu cewa yaran nan ko ya kamata mu haɗa su aure,
Mm.
Gaskiya ne.
kuma kai tsaye za a haɗa su auren.
Gaskiya ne.
Mm.
Ki ji an zo ana cewa an yi shekara 40, shekara 50 ba a taɓa yaji ba. To amma mu a yanzu wai sai muke ganin waɗannan iyayen namu da kakanninmu mun fi su wayewa, mun fi su sanin ya kamata, kuma rayuwarsu ita ce rayuwa.
Mm.
Duk wannan rayuwar da muke tafa gauniya a ciki, wallahi da a ce za mu ɗau tarbiyyar rayuwarsu, to za mu zauna lafiya.
To. Mm. Mm.
Gaskiya ne.
Za ki ga cewar a wancan lokacin yarinya idan ta taso, to yarinyar ba ta ma da ra'ayi akan maganar yadda mu muke sakin 'ya'yanmu yanzu.
Mm.
Tunda yanzu mafi akasari, ban ce wa iyaye duba, da yawa daga cikin iyaye kawai sun saki ragamar auren 'ya'yansu a hannun 'ya'yan.
Mm.
Ba yadda za a yi ku a saki ragamar auren 'ya'ya a hannun 'ya'ya wai a zauna lafiya, ba zai yiwu ba.
Sosai. Kuma a ga mai kyau.
Mm.
Gaskiya, gaskiya ne.
Dole ne sai ya zamto ragamar auren 'ya'ya tana hannun iyaye.
Sosai.
Mm.
Kawai yanzu kamar yadda iyayenmu suke yi, za ki ga cewar wai idan an zo an faɗa an ce ai su tsarin su umarni ne, to sai yanzu a ga cewar ai 'ya'yan yanzu ne kaza.
Mm.
Ya danganta da tarbiyyar da ka ba wa 'ya'yan. Har
Gaskiya ne.
Okay.
yanzu akwai family ɗin da suke yin irin wannan.
Gaskiya ne.
Za ki ga kawai umarni ne, kuma wallahi in aka yi umarnin, yarinyar ko yaron ba wanda zai ɗaga
Gaskiya.
Ba jan abu nan.
kai ya ce ba haka ba.
Gaskiya ne.
Ƙwarai.
Amma yanzu ta kai matsayin da yarinya ce iyaye za su bata umarni ko yaro a ce ai da wance za a haɗa ki ko da wani, eh, ta ma je kotu ta kai iyayen ta ƙara, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza.
Ta ma gudu ma. Mm. Ƙwarai.
To wannan yana daga ciki.
To.
To idan muka gangaro, ban sani ba in tafi kai tsaye watakila.
Eh to malam, ai ka san
Na'am. To.
Da ba a guduwa kenan malam.
eh da ba a guduwa.
Na'am.
Malam, wato 'yan uwana suna cike da tambayoyi,
To.
Eh.
amma kafin su gabatar da nasu bar in fara nawa.
To.
Eh.
Akwai wani manaja na, zan ce wanda yake taya ni gudanar da harkokin abubuwa na.
Na'am. Mm.
Ba na manta akwai lokacin da ya taɓa ban labari, na tambaye shi.
Mm.
Na ce ya aka yi ne ka tara 'ya'ya haka kai kuwa? Gashi kuma matansa har guda biyu. Kuma ga ƙarancin shekarunsa. Ni dai sirrin nan na ce masa, kai wane, ni dai ina son in ji ya aka yi wannan sirrin ne kan wannan baiwa taka ta yi yawa. Sai ce bari in gaya miki, aure irin namu na da. Ina zaune zaman zamana na da na samu mata a ɗaki na ɗan ɗareriya.
Yauwa.
Ƙwarai da gaske.
Taɓɗi.
Na ce daga ina? Ya ce daga karatu. An ɗauke ni an kai ni karatu. Ina dawowa na same ta a ɗaki na, gangajejiyar mata tana zaune tana jira na.
An yi aure.
Na ce kuma ba kuma shikenan ka da matarka ne kai kuma daga nan shikenan sai ka ɗaura? Sai ce shikenan sai na ɗaura.
Sosai.
Eh to ai bai isa ya ce haka ba.
Na ce har yanzu kuma ya ce har yanzu suna nan amana bisa amana.
Mm.
To malam, wani irin jan hankali za a yi wa mutanenmu ne yanzu da kuma iyaye gaba ɗaya?
To ai wato Malama Aisha, wannan magana kamar yadda kika faɗa, wato shigen abin da na fara faɗa ne.
Mm. To.
Wato za ki ga su a wancan lokacin, kamar yadda shi wannan bawan Allah yake gaya miki, za ki ga wato na ɗaya sun ɗauki rayuwar aure a matsayin ibada.
Mm. Ƙwarai.
Sosai.
Mijin yana girmama matar, yana mutunta ta, yana kimanta ta, yana kuma mutunta iyayenta.
Tabbas.
Sannan ita yarinyar tana mutunta mijinta, tana girmama shi. To za ki ga cewar su idan suka tashi a wancan lokacin, idan suka haifi 'ya, to 'yar ba ta san kowa ba, ba ta jin magana kowa, ba ta ganin magana kowa sai magana iyayenta.
Mm. Mm.
Sosai.
Saboda haka duk umarnin da waɗannan iyayen suka bata, to ba za ta saba wannan umarnin nasu ba.
Haka ne.
Ba za ta taɓa saɓawa ba. To amma mu yanzu babban kuskuren da muke yi, za ki ga wato ice tun yana ɗanye ake tankwasa
Mm. Ake tanƙwara shi.
Tanƙwara shi.
shi.
Ƙwarai.
To za ki ga cewar uwa ta taso tana tare da 'yarta, amma za ki ga babu wata shaƙuwa.
Mm. Mm.
Babu wata shaƙuwa. Za ki ga yanzu za ki tara iyaye da yawa, ki ce dan Allah kina cin abinci da yarki kwano ɗaya, ba ta yi. Dan Allah kin mai da yarki kamar wata ƙawa ƙawarki haka, ba ta yi.
Ƙawa haka.
Za ki ga cewar 'yarki wani abu na sirrinta na rayuwa tana iya gaya miki, za ki ga ba ta iyawa.
Ba ta yi, ba a ma jan
Ba na mantawa, Malama Aisha, mun
Ba a yi.
abin.
taɓa zuwa lakta wata makaranta.
To.
Ina jin matan aure a makarantar akalla sun fi su 300 ko wajen 500. Amma muka yi tambaya, har kuɗi aka sa.
Wai.
Aka ce in an isa a fito da iyaye 10 a nan da za su iya faɗar adadin kwanakin da 'ya'yansu suke abin da ya shafi al'ada. Gaba ɗaya ba a samu iyaye sun kai 10 ba.
Ki ji tukuna.
Kamata ya yake kwa ki santa ciki da bai.
Gaskiya.
Taɓi.
To amma za ki ga cewar akwai irin wannan, sai ki ga cewar babu wata shakuwa tsakaninta da 'yarta.
To me suka sani a game da 'ya'ya?
Ba shi ba su san komai ba.
Kin ga to babu wata shakuwa. Eh, babu wata shakuwa tsakaninsu da 'ya'yan.
To, Anty
Exactly.
Taɓi
Halima.
Ai ni tambaya ma zan yi.
Na'am.
Bismillah.
To ni tambayar da zan yi, ina so ɗan da kake magana, ni mahaifina, Allah ya ji kansa.
Amin.
Shi ya fara ba mu labari, ya ce mahaifiyarsa, kakanmu kenan. Kawai zuwa ta samu da ike da kakata ta wajen uwa da ta wajen uba aminai ne.
Mm.
Saboda haka kawai ta je ta samu kakana na wajen uwa, ta ce na aura ma wani, na ba ma wani wance.
Mm.
Sai ce to.
Kawai.
Shi ma babanmu lokacin baya nan, ya je Cameroon aiki. Kawai yana zuwa shi ma aka ce gata, ya ce alhamdulillah. To sai da mutuwa ce ta raba su, shekara 72 suka yi. Ko yaji bata taɓa yi ba.
Sosai.
To ya yi irin wannan biyayyan, ita
Ki ji fa.
Mm.
ba ta musu ba, shi bai musu ba. Amma yanzu a yanzu 'ya'yan yanzu ka ce musu gashi, to rikici ne.
Ki ji fa tukunna.
Eh, rikici ne. Sai ki ga sai a ɗauko maka auren da ba zai yiwu ba. Kama ko da na sani ta ɗauro a social media, ta haɗu da mijin wani mutum, ya ce mata shi ɗan Saudi Arabia ne, aurenta zai yi. Hankalinta ya tashi. Na ce ɗan Saudi Arabia ɗan ina ne a Saudi Arabia? Ɗan Makka ne, ɗan Madina ne, ɗan Jidda ne, ɗan ina ne? Wai idan ta fara tambayarsa sai ce to ba a yarda da shi ba kenan.
To.
A
Sai na ce ta sa yi min magana, sai na ce to ai musulunci ya yarda da bincike.
Mm.
Ƙwarai.
Na ce kuma ina za a ɗauki ya yanzu a baka?
A baka.
Wai ai zai dawo Kano da zama. Ka zauna a ina?
Ba zai yiwu ba.
Kai me?
Ba zai yiwu ba.
To amma daga ƙarshe da aka hana auren, mu da haushin mu take ji, ta ce mun mata baƙin ciki. Shin ta yaya za a yi mu dinga guje ma irin waɗannan abin? Don yana ɗaya daga cikin illar social media.
Mm.
Tun daga abin da addini ya shimfiɗa, kuma ɗaya daga cikin ƙalubalenmu da muke, in dai ka bar addini to ka shiga rigima. Duk abin da musulunci ya tsara shi ka tsallake shi, to kana cikin tashin hankali. Tunda mu ai a da ba mu san a ce a haɗu da kuma duk in ka duba auren social media nan da ake haɗuwa ai aure, zaka ga baya zuwa ko ina.
Mm.
gaskiya.
Shin laifin na suwaye? Na iyayen ne mu da muke bari a kawo wannan auren a yi?
Mm.
Ko ko laifin 'ya'yan ne da mu iyaye ba mu isa mu gaya musu ba, ko
Mm.
Mm.
Ko desperation ɗin yin a so a yi auren ma.
so mu yayi yawa ba ma wa 'ya'yanmu faɗa, tunda akwai waɗanda ba sa so a taɓa 'ya'yansu.
Mm.
Ƙwarai.
Mm.
Duk abin da ɗa ya kawo yake so, ko mace ko namiji, sai a amince.
Mm.
To shin laifin na su wane ne, kuma ta ya ya kamata ma a yi wannan mu dawo da yadda zai za a dinga auratar da
Tabbas.
Mm.
yaran?
Wato Hajiya, wannan tambayar taki, Annabi sallallahu alaihi wasallam
Alaihi wasallam.
Sallama.
ya ba da amsa ma a cikin hadisi.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
Annabi sallallahu yake cewa duk mutumin da kuka yadda da addininsa, kuka yadda da mu'amalarsa, in ya zo neman auren 'yarku ku bashi.
Haka. Haka.
Ya ce idan
Haka.
Alhamdulillah.
ba ku bashi ba to fitina za ta faru. Kin ga wannan kalmar tasa ta ƙarshe, fitina za ta faru, halin da muke ciki yanzu kenan.
Ƙwarai kuwa.
To.
Wato saboda yanzu za ki ga ai cewar mafi akasari idan aka zo neman auren, abin da muke dubawa me yake da shi, me ya kaza, me ya kawai abin da ya fi damun mu kenan.
Haka. In dai ya zo da
Kawai kwanciyar hankalinmu
Gaskiya kam.
Saboda haka to idan kin ga ku su iyayenmu, sai ki ga cewar kai tsaye wannan hadisin ai suna aiki da shi,
kenan. Ƙwarai.
Sosai.
kuma sai suka zauna lafiya a cikin rayuwar auren.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Tabbas.
Za ki ga cewar yanzu ki ɗauki ma misali, ɗauki koda ba aure ba, yadda zuciyarsu take da kyau, matuƙar kamar yadda malamai suke cewa matuƙar zuciyar al'umma tana da kyau, to kuma Allah zai sa albarka a gidan aure.
Gaskiya ne.
Yanzu ɗauki, za ki ga a da yanzu ki ɗauki iyayenmu da kakanninmu, sai ki rasa me hikimar ranar sallah babba da idi, idan sai a zo tsakiyar unguwa sai a wani dogon rami, ko a cikin nan zai yanka ragonsa, a nan za a
To.
Eh, sosai.
tara jini, sai ka rasa me dalili.
Haka ne.
Ba
Kin ga wai dalilin wanda bai layya ba, ba za a gane ba a ƙofar gidansa, ba za a ga alamun babu an wanke jini ba, saboda
Allah
da an haɗa an yi.
haka ban da ikon layya, asiri na a rufe
sarki.
Ina yanzu ba haka ake ba.
yake.
Allahu akbar.
To amma yanzu kin ga duk babu irin wannan.
To malam.
Na'am. Eh.
To masu kallon mu, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗaura. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a inda kuke ji muke tattaunawa da malam. Malam, Yan uwana, barkamu da dawowa.
Barka ka dai, Aisha.
To madalla malam, kaman yadda muka tafi hutu kake magana akan duba da ɓangaren addini. To sai karkatar da hankalina na yi tunanin a zamanin da manzanmu manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya auri matarsa na Khadija, wanda ta daɗe ba ta yi aure ba, amma kuma ki duba yadda gidanta ya gudana, ya zama da cewa har yake tunanin ba zai iya haɗa ta abunan ɗinta da ma darajarta da wata mace ba.
Matsayinta da darajarta.
Mace ba, haka ne.
To malam, za ka ɗaura mana.
Ana jin ba wai ta daɗe ba ne, bazawara ce ko mijinta?
Ta yi aure Yauwa.
Ta yi aure.
To amma kin ga wato kamar yadda kika faɗi wannan, wato daga cikin ma waɗanda suka daɗe ba su yi auren ba, idan magana ake ta sahabbai, ai kin ga suna da yawa. Ɗauki babbar 'yar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Zainab. Kin san mutane da sun ɗauka Fadima ce babbar 'yarsa, ba Fadima ce babbar 'yarsa ba.
Eh, haka.
Zainab ce babbar 'yarsa. To amma kin ga mijinta Abul As, tun kafin musulunci, tun kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi aure. Amma lokacin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka tunda ba musulmi bane, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Zainab ta dawo gida.
Sallama.
To da Zainab ta dawo gida, kafin Abul As ya musulunta, aƙalla kusan shekara 4 ko shekara 6. Kin ga Zainab fa, kin ga in maganar daraja ma mace take yi, kin ga wato za ta ga cewar ga ma wacce fita daraja ta samu kanta a wannan rayuwa. Amma Zainab ta haƙura ta zauna.
Sosai kuwa.
Sai daga baya da Abul As ya musulunta, sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ɗau matarsa. Ɗauki Ruqayya, 'yar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kin ga Ruqayya, kafin Sayyidina Usman ya aure ta, ai wanda yake aurenta wato family ne na Abu Lahab. Lokacin da tabbat ya ta sauka, tunda wayanda suke aurenta, ita Ruqayya family din Abu Lahab ne, ita ma Ummu Kulsum family din Abu Lahab ne.
Sauka.
Amma kin ga da ƙarshe bayan wato ya kasance an aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance suka dawo gida, aka ɗau tsawon lokaci, sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki Ruqayya sai ya bawa Sayyidina Usman.
Ce tukunna.
To kin ga bayan rasuwarta kuma, to ki ga shekarun da ita Ummu Kulsum ta ita kuma tana gida.
A gida.
Kin ga ba a rawaito ta yi aure ba. Ta ɗau shekarun ita ma, sannan bayan rasuwar Ruqayya sannan kuma aka bashi Ummu Kulsum. Kin ga sai ya zama Zunnurai.
Gaskiya ne.
Kwarai.
To Anti Binta, tambayan ki.
Kin ga wannan.
Malam, tambayar da zan yi shine, yawanci gaskiya mun yarda cewa al'adunmu da muka bari a baya, mun samu matsala da barin su ɗin, kamar rashin bawa 'ya'ya sukunin su zaɓi wanda suke so. Maganan ma so a lokacin bai taso ba, kawai zaka ga an zaɓan maka miji ne. Duk da cewa barin yara su zaɓa ɗin ba wai ci baya ba ne, ana la'akari da irin yaran da muke da su ne a yanzu, domin a da shekara 12, 13 za ki ga an riga an wa yarinya miji, wata matan tana shekara 1.
An yi kamu.
A al'adarmu na Fulani za ka ga an ma yarinya miji.
Gaskiya.
To yanzu yaran duk yawanci sai sun yi sakandare sun fara mallakin hankalinsu, su za su ce a ga auren dole, kuma illolin da yake haddasarwa.
Haifarwa.
To ana ƙoƙarin a guje ma wannan, sai a ce to a ba yarinya zaɓi, duk da cewa a musulunci dai ba sai yarinya ta ce tana son miji ba, iyaye ne ya kamata su zaɓan mata miji. To amma duk da cewa duk waɗannan abubuwan ana ƙoƙarin ma in akwai halin a yi su ɗin a yi su, amma dai ba a samu mijin an ba wa yarinya wanda za ta aura ba. Sai ka ga cewa yaran suna shiga cikin wata damuwa. A lokacin da yarinya ta wuce shekara 20, ta fara 25, 30, miji bai zo ba, za ga suna shiga wata irin damuwa da kunci. Iyayensu su dame su, su hantare su, na waje su hantare su, kuma ko me suka samu, wato achievement, ko me suka samu na ci gaba a rayuwa, ko sun yi karatu mai zurfi, ko kuma 'yan kasuwa ne su masu abin kansu, za ga cewa wannan duk ba a la'akari da shi. Kawai ganin su ake kamar rayuwarsu ta tauye, irin ba ma wani abun sha'awa ba ne. Ai yawanci za ga yarinya a ta yi karatu, ai lauya ce, iyayen suna takama, sai da Allah can ba miji, me wani lauyo, irin wannan abun. To sai ga cewa gashi ba a godiya da abin da suka samu, sannan kuma ga haƙuba da suke ciki na kowane namiji ya zo shi ya fi so ya auri yarinya karama mara wayo, saboda watakila aƙidarsa shine ne ya juya yarinya yadda yake so. In mace ta mallaki hankalinta ba za a iya juya ta da wuri ba. To sai ga sun shiga wannan haƙuba. A cikin wannan hali, wace irin shawara za a ba irin waɗannan nau'in mata da suke cikin wannan damuwa?
Wato wannan tambayar tana da muhimmanci kuma tana da girma ƙwarai da gaske.
Ƙwarai.
Wato idan kika ɗauki magana wannan ukubar da yara suke shiga, ɓangarorin da suke da laifi gaskiya suna da yawa. Na ɗaya, iyaye suna da laifi. Sannan na biyu, al'umma ita kanta tana da laifi, kafin ma ki zo kan ita kanta yarinyar tukunna. Na farko, za ki ga irin wato pressure da iyaye suke yi wa yara akan maganar nemo mijin aure. Ya mace, darajarta da mutuncinta, ai ba za ta je kasuwa ta sa watakila sifika ko lasifika ko kwali a kanta to tana neman mijin aure ba.
Speaker. Ta announcing. Ba zai Ƙwarai kuwa.
Kin ga ba zai yiwu ba. Daraja da mutuncin ya mace, kin ga ba za ta yi haka ba.
A ba zai yi.
Ɗaya kenan. Sannan na biyu, al'umma za ki ga tana fama da matsala a unguwar da take rayuwa, tana fama da matsala a cikin family ɗinsu.
Cikin gidansu.
Za ki ga ta fito za ta makaranta, a yi da ita a unguwa, a zage ta, ta gansa me ta ƙi ta yi aure, ta yi kaza, ta yi kaza. Kuma waɗannan abubuwan duk suna dawowa kunnen yarinya.
Ah, sosai.
Za ki ga za a yi wani taro na family ɗinsu ko biki ko suna, har fargaba zuwa take yi. Kuma yarinyar nan ba wai auren nan ne ba ta so ba. A'a, watakila ko Allah ne bai kawo mijin ba, ko kuma irin mijin da take nema
Allah ne bai ka ba.
Take so.
mai mutunci, mai tarbiyya, wato bai zo ba.
Bai zo. Ƙwarai.
Kamar yadda nake faɗa cewar watakila akwai wasu abubuwa da idan nan gaba an bani dama zan faɗe su, wasu abubuwa guda tara waɗanda suke su matan da suke samun jinkiri wajen yin aure sun kasu daban-daban.
Ok, gida gida.
Hukuncin da zaki waɗancan ba za ki waɗannan hukuncin ba.
Wa'yannan ba.
Akwai waɗanda ƙaddara ce, akwai waɗanda kuma wato son zuciya ne da ganganci ya jefa ta a cikin wannan rayuwa.
Gida gida ne.
Haka ne.
To watakila nan gaba idan an ban dama, watakila
Ai, ko za a baka
Lallai da za a baka dama. To Hafsa.
wannan ta ƙara fitowa.
Ina wata tambayan ina so ne in yi shi ta duba da wannan wata da muke ciki.
Na'am.
Farko dai ina so in ji shin ma menene ya sa yawanci mata ne suka fi zama victims of shi wannan jinkiran auren? Sai kaga ko da namiji ne ma in bai aure da wuri ba, ba a mishi wannan tsangwama, sai dai ma a dinga kawo mishi ma youthful 'yan mata wa'anda irin ga ƙuruciya ga komai, sai a dinga ce mishi gashi ya aura, gashi.
Kwata-kwata.
Amma in dai mace ce, da zaran ta kai wani shekaru sai a ce ai wannan sai dai dan shekara 50 ko ce sai dai dan shekara 60. Sai kuma duba da shi wannan wata mai tsarki da muke ciki, lokacin tahajjud, sai kaga mala har tsokanan mata ake, sai a dinga cewa ai yanda kake ganin mata sun yi yiwu lokacin tahajjud, dube su, duk yan neman miji ne, duk yan neman miji ne.
Kwarijo kenan a Fulani.
To ina laifi ma in har mutum ya ma je tahajjud din ya nemi miji akan Yawwa, akan kuma ko ya tsaya yana neman mijin ta wani hanya, ko kuma a'a ya ba da kafa kawai duk ma any Tom, Jack and Harry, yadda ake faɗa a turanci, in ya zo kawai sai ya aura saboda shi shine mai neman aure.
Ne ba laifi ba ne.
Haka ita ya mace dole a yi mata haka. Dalili, ita rayuwarta da ɗa namiji da bambanci.
Gaskiya.
Ita ce tushen al'umma. Ita ana zuba ido a kanta a cikin al'umma fiye da yadda ake zuba ido a kan ɗa namiji. Dalili, kamar yadda ina jin a wasu shirye-shiryenmu na baya muka faɗa cewar ita kowa a duniyan nan, ko me takamar ka, kowa ya kai, ya mace ce.
Tabbas.
Mai mulki ya mace takamarsa, mai dukiya ya mace takamarsa, mai ilimi ya mace takamarsa.
Sosai.
Saboda haka ita ya mace za a zuba ido a kanta fiye da wannan. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, ita ya mace tana da period na lokaci, wanda idan wannan stage ɗin na lokaci ya wuce, to zai kasance abin da ɗa namiji zai iya gani a tare da ita ta ja hankalinsa zai zamto babu shi. Domin za ki ga ya mace da kyanta da kimarta da kwarjininta ba ma ya fitowa sai ta je gidan aure, musamman gidan auren ta samu kulawa.
Tabbas.
Amma duk ran da aka wayi gari ya mace ta kai wannan stage din na aure, to bata yi shi ba, to kuma sai ki ga abin da zai ja hankalin ma ba ta tare da shi. Saboda me? Saboda ita tushen al'umma ce ita ya mace. To wannan kallon kullum ake yi mata. Sannan kuma abu na ƙarshe, ita ya mace tunaninta da ɗa namiji ba ɗaya ba ne.
Haka.
Shi ɗa namiji an sa masa tunanin me zai je ya zo, ita kuma an sa mata tunanin yanzu. Amma akwai inda tunanin ya mace yake aiki, na ɗa namiji baya aiki, kamar yadda aka yi Ummu Salama da Annabi sallam lokacin da ya ce su aske gashin su kuma su soke dabba. Sannan akwai inda tunanin ya mace ba zai aiki ba, na ɗa namiji ne zai aiki. Shi sa zaki ga da hikima da basira Da warware matsala yanzu yanzu nan sai dai ya mace, ba ɗa namiji ba, saboda a wannan ɓangaren ita kuma ta fi ɗa namiji hikima da basira. In dai a warware abu ne yanzu yanzu nan, to ya mace Allah ya bata wannan basira.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah.
To,
Shi kawai nasa jagoranci ne da shugabanci.
Eh, haka.
ƙwarai kuwa.
Masha Allah.
Gaskiya.
To malam, na ce ba, menene nasarorin auren matar da ta daɗe ba ta yi aure ba? Menene nasarorinsa? Amma kafin ka amsa wannan, masu kallon mu, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗaura. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda malam zai ɗaura akan tattaunawan da muke gabatar muku. To malam, barkanmu da dawowa.
Barka da.
Wato wai ina so ne a ɗan duba, duk da dai abu ne da ba wai abu nan ɗin shi ake so ba ya kasance, in har hakan ta kasance mace ta daɗe ba ta yi aure ba. To wai malam, shin akwai wani nasarori ne a cikin aurenta?
Gaskiya ne.
To.
Wato akwai dalili.
Okay.
Zai baki misali daga Sayyidatuna Khadija.
Alhamdulillah.
Kin ga shekaru da take da shi da kuma har ta kasance ma ta ɗara Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekaru,
Masha
Sallam.
amma za ki ga duk sanda Annabi sallallahu zai tashi magana zai ce ni har yanzu Allah bai ban mace kamar Khadija ba.
To.
Allahu
Kuma
Allahu akbar.
akbar.
sannan ita macen da take da shekaru, duk sanda mutum ya aure ta akwai abubuwan da yake samu daga wajenta wadda take mai ƙananan shekaru da ba za ta iya bashi wannan ba.
To.
Na ɗaya, duk sanda ya zo neman mafita akan wani abu da ya shige masa duhu na neman shawara, to za ta ba shi shawara ta dattaku,
Mm.
Mm.
ba ta tsufa ba, ta dattaku.
Mm.
Mm.
Masha Allah.
Wato kin san akwai lafazi da zai zama na dattaku, saboda za ta ba da lafazi ne wanda yake da dattaku, saɓanin waccan wataƙila ita ta ba da abu da yake na ƙuruciya.
Haka. Haka ne.
Na ɗaya kenan.
Mm.
Okay.
Mm.
Sannan abu na biyu, ita wacce take ta ɗau lokaci Allah ya ƙaddarta mata ba ta yi aure ba, kamar yadda Malama Aisha ta faɗa, daman ba haka ake so ba. Ana nufin idan hakan ta faru to kar ta ji kamar Allah subhanahu wata'ala an mata wani abu wanda yake ba haka ya kamata a yi mata ba.
Ƙwarai.
Gaskiya.
To ita tana da experience na rayuwa wacce ita waccan ba ta da shi, experience na biyayya.
Okay.
Mm.
Za ta iya finta sanin ya ma za ta sarrafa miji,
Mm.
Okay.
za ta iya finta sanin ya za ta lallaɓa mijin saboda ta san me ta keto.
Mm.
Ita waccan watakila kawai tana tasowa Allah ya taimake ta samu mijin. Ita kuma wannan ta ɗau shekaru, ta je gidan ƙawarta wance ta ga 'ya'yanta guda kaza, ta je gidan 'ya'yan ƙawarta wance ga katin ɗaurin aure na, duk ta
Mm. Mm.
Allah sarki.
gama sanin wannan. To saboda haka ita zai zamto wato yadda za ta lallaɓa mijin da biyayyar da za ta yi masa za ta iya finta waɗancan in dai har ta samu
Mm.
Okay.
tarbiyya.
To kin ji.
Haka ne, haka ne.
To wannan akwai wannan.
To ɗazu ka yi maganan abu guda tara wanda kake so
Yawa. Na, na, na,
Eh.
mu yi la'akari da su.
haka.
To.
Mm.
Zai yi kyau yanzu kai mana fashin baƙi don na san masu kallon mu suna
A cikin a gurguje ba?
Suna ta jira ba?
nan suna ta so su ji
Eh,
Ƙwarai.
kan lokaci ya ci mana ba a yi ba.
to a kamar yadda aka yi magana akan zancen wato mata da suke samun jinkirin aure, kowace akwai yanayinta.
Haka. Haka.
A cikin abubuwan nan guda tara, wata za ta faɗa wani adadi daga ciki, wata za ta ma iya faɗawa gaba ɗaya, wata za ta iya ɗaukan guda ɗaya.
Mhm. Haka ne.
Okay.
Misali kin ga na farko akwai dai abin da ya shafi ƙaddara. Akwai wacce ita ƙaddara ce, Allah subhanahu wata'ala ne ya ƙaddarta mata haka,
Haka ne.
Haka.
Gaskiya.
Mm.
ta samu kanta a wannan ɗaukan shekarun ba ta yi aure ba.
Aure ba
Mm.
Ba mutuniyar banza ba ce, mutuniyar kirki ce, ƙaddara ce.
gaskiya ne. Haka.
Na biyu akwai hidima ta al'ada. Hidima ta al'ada abin da ake nufi, za ki ga iyayenta masu ƙaramin ƙarfi ne,
Eh.
Mm.
ga maneman shekara da shekaru suna fitowa, amma abin da za su yi hidimar auren nata, wani kayan ɗaki, wani waye, duk abubuwa na al'ada ba su da iko.
Wayyo. Wayyo.
To
Allahu
Wayyo.
kuma ba za su iya fitowa su gaya wa waɗanda suke zuwa neman aurenta cewa ba su da iko ba, sai dai a yi ta 'yan dabaru ana dabara.
To ba su iya ba.
Saboda haka ita kuma shekarunta suna ta ƙara tafiya. To akwai wannan.
Akwai wannan.
Sannan kuma akwai buri nata ko na iyayenta.
Mm.
Mhm.
Akwai wacce za ki ga ita ce mai burin, akwai wacce kuma ita ba ta da burin komai, cewa sai na samu gida mai gate, sai na samu miji mai mota iri kaza.
Kaza.
Ita
Mhm.
Ƙwarai.
ba ta da wannan burin, a iyayenta ne suke da wannan burin.
Mai gemu mai kaza da kaza.
Ita wato mahaifiyar yarinyar ba ta tunanin cewar wani mai mutunci ko mai waye, ita dai mai
Gaskiya.
Tana.
abin duniya ya zo.
Mm.
Ƙwarai.
Kamar yadda wata uwa ma take faɗa mana, take cewa yanzu idan ka ga za a aure ana dogon bincike, to wato kawai dai bawan Allah ne, babu ɗan
Bai da kuɗi ne.
Talaka ne.
abubuwa a hannu.
Mm.
Amma in dai akwai abubuwa, to sai ki ji
Kai Allah ka kawo mana canji.
Ba a yi.
wata kakarta ta ce to ai daman akwai ƙanin ƙanwar maƙociyar wa, ki ji ɗorin ɗosano cewar ai ƴan uwanmu ne ma.
‘Yar kitson kakarta da ta san shi.
To wannan akwai wannan.
Ƙwarai kuwa tabbas.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Sannan akwai yana daga cikin abin da yake jawo jinkiri na mata, wato tsoron darajarta.
Mm.
Mm.
Wani lokacin za ki ga akwai wata mutuniyar kirki ce, amma 'yar masu wadata ce.
Mhm.
Za ki ga duk mazan da suke zuwa neman aurenta masu mutunci ne, masu rufin asiri, amma suna tsoron tunkararta to ba lalle ta saurare su ba.
Ƙwarai.
Ita kuma wallahi a zuciyarta babu wannan.
Wayyo, ƙwarai.
Ƙwarai.
Ita kuma tsoronta suke ji kuma wallahi a zuciyarta
Wayyo Allah.
Kwarjini kenan ko?
eh ai shi yasa malamai suke cewa Allah ne ya kiyaye maza.
Tana musu kwarjini.
Mm.
Da a ce namiji mace Allah ya sa mata ta iya gano iya tasirin da take da shi akan ɗa namiji, to da maza mun kaɗi.
Mm. Ah.
Allah ne ya rufa mana asiri kuma mun gode wa Allah.
A za a sai ka dinga koya mana.
Ai malam, Turawa ma suna faɗa wannan, suna cewa wai "the most beautiful girl has no boyfriend."
To yau sosai sosai.
Sai ga wadda duk tafi mata kyau ana tsoron zuwa kusa da ita,
Gaskiya ne,
Da gaske ne.
Haka ne.
gaskiya ne.
sai a yi ta wuce.
Eh.
Amma ba kowa ya sani ba.
Eh,
Wallahi haka ne.
To,
to za ki ga cewar ana tsoron darajarta ko iliminta.
Mm.
Wataƙila ki ji sai wani ya ce ai wancan ma nake nema, ya ce kai PhD ne fa da ita, masters fa.
Mm.
To sai ki ga ita kuma
da a
Gaskiya.
abin da zai baki mamaki, akwai irin waɗannan matan da za ki ga ta yi nisa a karatu.
Mm.
Wallahi wani watakila kwalin sakandare ne da shi mai mutunci, da zai fito ya nemi aurenta sai auren, biyayyar da za ta yi masa ba ta wasa ba ce, amma
Mm.
Gaskiya ne,
kuma shi
Ƙwarai da gaske.
gaskiya ne.
bai sani ba.
Bai
Bai sani ba.
Ana
Ya ga tafi
sani ba.
cewa wai da menene da magani a gonar yaro,
ƙarfinsa.
Kallon kitse ake wa rogo kenan.
Gonar yaro wallahi tallahi.
ganin kitse ake rogo. To akwai wannan.
Da zai ɗan ƙwanƙwasa zai samu shiga.
Sannan
Mm.
Mm.
za ki ga cewar wata saboda ɗaukar lokacin ko
Mm.
Mm.
kwaɗayinta ko kuma wani abu, canzawa daga siffar ya mace. Za ki ga cewar abun ma da namijin yake gani ya ja hankalinta, ko wani kyanta ko wani waye ko wani waye, tunda
Mm.
Mm.
sai ta je gidan aure take ƙara cika ya mace.
Mhm.
Ƙwarai.
To sai ki ga ma duk maza wannan hankalinsu ma baya kanta, saboda ta ma zama kamar wata
Baya kanta.
Gaskiya ne.
namiji namiji. Shi yasa za
Mm.
Ba ado kenan,
ki ga ai duk
Okay.
ba ɗan gyara.
sanda mace ta ɗau ɗabi'ar namiji to ta ci baya.
Eh.
Duk sanda namiji ya
Mm.
Okay.
ɗau ɗabi'ar mace ya ci baya.
Ƙwarai.
Saboda kowa akan ɗabi'arsa yake.
Aka ajiye sa.
Mm.
Malam, ban gane ba, kamar ba ta ado kenan?
Yawwa. A'a, ba wannan ba.
Mm.
Da.
Za ki ga yarinyar ta ɗau lokaci, iyayenta ko ƴan uwanta ana ta haska mata ga wani ma ya fito neman aure.
Mm.
A ni sai na yi kaza, a ni sai na yi kaza. Ai
Mm.
Aha.
sai ki ga ta kai shekarun da irin abin da iyayen suke cewa ta zama wata sabagiji. Akwai wata kalma da wata hajiya kisan iyayen suna cewa sabagiji.
Mm.
Ta wuce lissafin ma ka ce mata wata ƴa mace da za a ganta ta ɗau hankalin namiji.
Okay. Ba ta da wani abun ma
Saboda
Ta zama anti
sha'awa.
shekarun sun tafi.
budurwa.
Yawwa.
Eh, sun tafi.
To akwai wannan. Sannan kuma akwai wacce za ki ga cewar
Okay. Wai.
Haka wasu suke cewa anti budurwa.
wato rashin gamsuwa da
Mm.
Mm.
tarbiyyarta ko tarbiyyar gidansu.
Mm.
To wannan ma yana jawowa sai ki ga kowa ya guje ta. Saboda
Okay.
Gaskiya.
gidansu ita watakila ki iya samunta a gidan mutuniyar kirki ce, amma
Ta fita zakka.
Amma gidansu ba,
gidansu gidansu ne kai.
Sai a hankali.
To kuma sai ki ga
ba tarbiyya.
Laifin wani ya shafi wani.
kowa ana cewa ma yawa, ana cewa kana zuwa wajen wance, za a ce a'a, babanta ne fa kaza, wanta ne fa kaza, kaninta, sai
Kiyaye kanka.
Mm.
Kuma ita ba ita ba ce.
ki ga kowa ya guje ta. Ita ba ruwanta, ita ba ruwanta.
Allah sarki.
To sannan bayan nan akwai kuma wato abin da ya shafi ba zan aure mai mata ba.
Mm.
Akwai wacce ita kuma aƙida ta kenan.
Mm, mm.
Mm.
Akwai su ma da yawa.
Shi yasa wata yarinya ita kuma da take da hankali, hankalinta ya burge ta, ce ka auri namiji mai mace mai mutunci ya fi ka auri mara aure wanda yake mai mutunci.
Shi yake sa ta ta daɗe a gida wannan abun. Mm.
Ita kuma kin ga tunaninta kenan.
Mm.
Kuma tunanin nata in ke kalle shi ta wani ɓangare haka ne. Saboda me?
Haka ne.
Mai aure mai mutunci ya fi mara aure mai mutunci sanin darajar ya mace.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Ya fi sanin darajar ya mace.
Sosai.
An ce ai kamar makaranta ne, wai ya gama ƙarewa akan ɗayar ke ya shiga
Yawwa, yawwa.
Mm.
To amma malam, ta yaya za ki gane cewa shi yana da mutunci, matan ma tana da mutunci?
level 2 ne a kanki ko level 1 ko? Mm.
Ai shi ma namiji na gari akwai hanyoyin da ake gane shi. Akwai hanyoyi guda 12 wanda sai wata ran za mu haɗa shi ma mu ji su.
To malam zaka dole za ka amsa tambayanta.
Yawwa. Dan kar kuma shiga wani abu daban.
Eh, ƙwarai, gaskiya ne.
Yawwa.
Mm.
To ban sani ba zan iya ci gaba, Malama Aisha?
Bari a'a, bari mu ɗan je mu dawo.
To yayi.
To masu kallon mu, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗaura. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda kuke jin malam yana kora mana bayanai kuma muna ƙaruwa akan batutuwan nan da muke tattaunawa. To malam.
Yawwa.
Mm.
To ƙarshen shine cewar ƙawayenta marasa tarbiyya yana jawo jinkiri.
Mm.
Wani lokacin zaki ga gidansu mutanen kirki, ita ma mutuniyar kirki, ba ta da wata matsala, amma abin da ya ja mata ƙawaye.
Okay. Mm.
Mm.
Ƙawayenta duk ba wani nagari.
Na shiririta.
To wannan ƙawayen sai ya sa a dinga yi mata kuɗin goro.
Mm.
Mm, gaskiya ne.
Ƙwarai.
To wannan sai ki ga kowa ya zo yana zuwa sai ke kwana ɗaya biyu ya gudu.
Ɗau wancan.
In ma inda ba a fahimta ba ne sai a ce ina jin yarinyar nan ko aljanu ne da ita.
Wayyo.
Ba wani aljanu, lafiyar ta kalau. Su ba su gano matsalar ba cewar waɗancan ƙawayen wanda iyayen ba za su iya ganowa ba. Wataƙila ma iyayen ba su san ƙawayen ba.
Ban san su ba.
Mm.
Yawwa. Ita kuma ba ta iya tantance ƙawayen da suka dace da ita da ƙawayen da ba su dace da ita ba.
Mhm.
Mm.
To na ƙarshe shine cewar sai na gama karatu.
Mm. To.
Mhm.
Yawwa.
Wanda za ki ga wata yarinyar
Gaskiya.
Mm.
cewar ita kuma wato ga maneman suna ta fitowa, Ni fa sai na gama karatu, ni fa sai na gama masters ina, ni fa sai na gama kaza, ni fa sai na.
Baje baje.
To daga wannan gama karatun shekaru suna tafiya.
Suna ta
Sosai.
To kuma ana ta guduwa.
duk suna ta guduwa.
Ita kuma mace lokaci ne da ita.
Ƙwarai.
Gaskiya, gaskiya,
To za ki ga ana ta guduwa, ana ta guduwa, ana ta guduwa. To daga wannan
Mm.
gaskiya.
guduwar kuma sai ki ga ta zo ta kai matsayin da wato maneman ma babu su.
Babu, gaskiya ne.
Babu su.
Kuma wani lokacin sai ki ga ta dage tana ta addu'ar neman mijin. To ta iya yiwuwa ma ita bata ma sanya ake yin ma addu'ar ba.
Addu'a, ƙwarai.
Domin za ki ga yawancin mata da suke dagewa da addu'ar Allah ya ba su miji, su abin da ba su sani ba, kana cewa wanda ya san Allah, kana cewa Allah da zikiri, ka fiye zikiri akan addu'a ya fi ka fiye addu'a akan zikiri.
Mm. Mm.
Domin idan kana cewa Allah da zikiri, Allah zai baka fiye da abin da yake ba mai addu'ar ma.
Mm. Mm.
Ƙwarai.
Abin da nake nufi ba cewa kai kada kai addu'a ba, amma ka zamto a rayuwarka misali idan percentage ɗin zikirinka ya zama 10, to percentage addu'ar ka ya zama 5.
Mm.
Ya zamto dai nacin
Ya fi nacin addu'a.
zikirin ya fi nacin addu'ar.
Ya fi addu'a.
Domin da wanda yake gaishe ki da wanda yake roƙonki, wa za ki fi kyautatawa?
Mhm. Gaskiya ne.
Wanda ya fi yawan gaishe ki.
Ƙwarai.
Ƙwarai kuwa.
Wannan shi.
Ai an ce yawan gaisuwa fi yawan faɗa ko?
Yawwa. Na.
Gaskiya.
To malam, duba da yanayin da muka buɗe shirin namu da kuma yanayin lokaci, muka ce za mu ɗan yi tsokaci kaɗan akan mu kanmu da kuma yan uwa mata akan sallan tahajjud duba da yanayin watan Ramadana. To malam, sallan tahajjud dai kowa ya sani nafila ce mai ƙarfi. Sai ka ga duba da haka ne wasu zaka ga sun yi sacrificing ɗin time ɗinsu, sun bar duk abin da suke yi, sun yi ƙoƙari sun je wannan tallan tahajjud ɗin, an fara da su an gama da su. To amma fa ba a nan zancen take ba, sai ka ga mutum ya dawo gida ya makara sallan asuba ya yi bacci. To wani irin jan hankali za ka mana mu mata? Wai an yi nafila an manta da farilla ko?
Malama, eh, gaskiya ne.
Mm.
Wato sallar tahajjudi a wannan zamanin ta zama abin da ta zama.
Mm. To.
Ba mu ce duba wani wajen abin ya zama kamar wani irin fashion ɗin nan ma ake yi. Za ki ga cewar an je sallar tahajjudi da kayan kwalliya, an je sallar tahajjudi ana ta watakila free call, ana ta waye abubuwan da ba su dace ba. Sannan kuma ka zo ka yi sallar tahajjudi, ka rasa sallar asuba.
Asuba.
Ai daga sallar asuba raka'a ɗaya ta fi sallar nafila raka'a 1000.
Hmm. Ji fa.
Saboda ita wannan farilla ce.
Ƙwarai da gaske.
Tabbas.
Wannan farilla ce, wannan ko ba farilla ba ce.
Sosai.
Mm.
Kuma ka zo a kan nafila ka haƙura da farilla. Kuma sallar daren nan ma in har mutum zai iya, yana ganin ba zai samu kasala ba, yana ganin bacci ba zai ɗauke shi ba, yana ganin wani abu ba zai shagaltar da shi ba, gwara ma ka zauna a gida ka yi ta, domin a gidan ma ya fiye ma alkhairi.
Mm. Okay.
Gaskiya.
Domin wani lokacin yawwa, yanzu misali sai ki ga wani lokacin ai mijinta ya sa ta wani aiki, dan an
Musamman mu mata ma.
Mm.
sha samun irin waɗannan kyasa-kyasan ko muna samun irin wannan, sai ki ga mijinta ya sa ta wani aiki a goman ƙarshe, ita kuma wai tana magana cewar so nake in gaggawa in gama aikin nan saboda in tafi tahajjudi.
Mm. Mm.
Ita a tunaninta wai tahajjudin ta fi aikin da za ta yi mijinta.
Tana kwaɗayi.
Ki ji fa.
Wannan aikin da za ta yi mijin nata ya fi wannan tahajjudin ta.
Ga babban tahajjudi.
Haka ne. Ga babban tahajjudi wallahi, babba
Ga babbar tahajjudi a gida, ga babbar tahajjudi da za ta
An tafi
kuwa babba.
yi.
neman magana.
To amma ta zauna kuma tana wannan.
To malam, alhamdulillah.
Yawwa.
To yan uwana, wai so nake in ɗan tsokalo, waye zan ce ne, Hafsa ne ko zan tsokala?
To.
Ko yaya ne? Saboda kin san mu 'yan kasuwa akwai mu da son kuɗi.
Wani gani ai da tsokana.
To wato yanzu idan aka ce mijinki ya baki 500,000 amma kuma kina bin shi bashin 100,000, wannan 100,000 zaki tambaya ko ya zaki?
Kai, ba zan tambaya ba.
Eh.
Zan dai so gaskiya a bani, tunda in ka bani 500,000, kin ga nawa ne 100,000?
To.
Zan so a bani.
Zaki yafe?
A'a, zan so a ce da ya bani 500,000 ɗin sai hankalin shi ya gaya mishi ya bani 100,000.
Mm.
Kin gane?
Ba za ki yafe ba haba Hafsa.
A suna zan yafe. Ai shi
Shi ne dai
Ya ƙaro dubu.
sa na ce ba zan tambaya ba.
maganar da na faɗa, muna da son kuɗi.
Shi sa na ce ba zan tambaya ba.
Gaskiya ne.
Amma zan in so samu ne, tunda har ka iya bani 500,000,
Eh.
Eh.
ina laifin kashi
Ka biya
Ya cika.
ɗaya, yauwa, sai ka ce min
100,000 nan?
Kai
yauwa, to ga kuma
600 fa kika ci kenan.
Hafsa ba sauƙi a harkarki.
ga kuma wannan dubu. Amma in ba a bani ba gaskiya zan yi shiru, ba zan tambaya ba. Amma dai in so samu ne, tunda hankalinka har ya ce bari in bata 500,000, to kuma ya kamata ya gaya ma ɗin cewa bari ma in sauke wannan nauyin bashin kafin in yi kyauta.
A biya ki. To ka ji fa malam.
Shine da gaskiya.
To Anty Halima, kin ji abin da Hafsa ta faɗa. Sai in ga kamar zai ce wannan anya tana tausayi na kuwa.
Ai ba zan tambaya ba.
A'a.
To.
Ai akwai rance tsakanin mata da miji.
Okay.
Kuma yawanci mata in aka ranci kuɗinmu, in ba a da mana da shi ba, ba ma magana.
Mm.
Amma idan namiji ya ranci kuɗin, kika ranci kuɗin namiji, to zai ta tuna miki sai kin biya.
Okay. Mm.
Saboda haka idan akwai bashin 100,000 tsakanina da shi, ya zo ya kawo 500,000 ya bani kyauta.
Kyauta. Eh.
Wancan magana 100,000 ai tana nan.
A'a.
A'a, ba ta ƙare ba.
Haba Anty Halima.
A'a, ai ra'ayina kika tambaya.
Kyauta?
A'a.
Eh.
Ai 100,000 da sai ka ce min to ga 400,000, 100,000 ai bashi ne.
Ki zamiya.
A'a, to ai ba kyau zamiya.
Oh. Ba kyau gaskiya.
Shi sai iban 400,000, sai ce ga kuma 100,000 ki da nake binki.
To malam, ka ji harkar mata.
Malam, ai haka ne, amma akwai bashi tsakanin mata da miji, akwai
Babban magana.
Gaskiya.
bashi tsakanin ɗa da uwa
Haka ne.
Ƙwarai.
ko ya da uwa. Eh, idan ka ce mun bashi ne, na baka bashi. Saboda haka ina sa ran za ka ɗauko ka bani.
A biya ki?
In ka ban zan karɓa, amma ba zan ce bani ba.
To kin
Haka ne.
To Anty Binta, kin ji abun yayi tali, me ya kamata mutum ya
Amma idan ka bani zan karɓa fi sabilillahi.
Ni dai gaskiya ni a tunanina ko akwai magana da Bahaushe yake faɗa cewa akan bar halak don kunya.
tambaya ko ya shiru?
Dan kunya.
Ƙwarai.
Ba ma tsakanin miji ba, kin ga yanzu akwai mutumin da nake bin wajen kusan miliyan 8.
Ki ji fa.
Amma kuma da na zo zan yi bikin 'ya, sai ya aiko min gudunmawar 500,000.
Wai. A a a zamiya cikin kuɗinki kenan?
Wallahi wannan gudunmawar ni kuma ta sa na kasa tambayar shi wannan kuɗin ma, har an haƙura na bar masa sai a lahira.
Ki ji mutane da dabara.
Wannan toshiyar
Inna
Eh,
baki ce.
lillahi wa inna ilaihi raji'un.
saboda ni a ganina irin ya rufe min baki da wannan 500,000.
Allah sarki.
So in har Allah ya baka mijin da zai iya dunƙulo 500,000 ɗin ya baka kyauta, ni dai a ganina in kana so kuma tafiya tayi nisa kuma a zauna ana ganin mutuncin juna, ko da ɗauko 100,000 ya yi ya baka.
Ka kauda. To.
Domin tsakanin miji da miji ma akwai, mata da miji akwai kunya.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Sai ka ce wane wannan kuɗi da ka bani wallahi duk sun ishe ni abubuwan da zan buƙata.
Kai.
To kun ji Anty Halima.
Wannan 100,000 kuma na bar maka ka riƙe ta a hannunka kai maganin wata matsala kuma.
Ƙwarai.
Gaskiya inda za a bi wannan kuma wallahi wata ran ya tashi daɗa mulmulo miki wata kyautar har sai ya ta baki mamaki.
Tabɗijan, ni dai za a biya ni, ba zan tambaya ba, amma an ban zan karɓa.
To malam, ka ji tattaunawa da muke yi.
Eh, haka gaskiya ne.
To ya za a ɗaura 'yan uwanmu shawarwari akan batutuwan tahajjud da kuma duba da yanayin watan Ramadan da muke ciki?
Eh, wato abin da zan ɗan karkare da shi shine cewar wato waɗannan kwanaki 10 mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, domin ana ninninka ayyukan lada a cikin kwanakin Ramadan.
To.
To kuma idan goman ƙarshe ta zo, to 'yantawa ce daga wuta zuwa aljanna.
Haka.
Aikin da bai kai ya kawo ba na alkhairi a cikin goman ƙarshen nan sai ya kai ka aljanna.
Allah ya sa mu dace.
Aikin da bai kai ya kawo ba na sharri a cikin kwanakin nan sai ya kai ka wuta. To kin ga
Gaskiya ne.
Gaskiya kam.
ya za a ce har ta kai matsayin da mutum zai fito tahajjudi, ko namiji ko mace, ya kasance kuma mutum ya zo ya abin da ba shi kenan ba. To maimakon lada kuma ai tsinuwa ce za ta jawo.
Gaskiya.
Tabbas.
Sannan kuma mu iya ƙoƙari a cikin kwanakin nan na Ramadan.
Gaskiya ne.
Ko me zami mu sa ikilasi mu yi dan Allah.
Gaskiya ne.
Domin kada Ramadan ya zo ya tafi ba mu da komai.
To masu kallon mu, daga haka muke ce muku wannan shine ƙarshen shirin namu na yau. A madadina da waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, sunana Aisha Umar Jajere.
Sunana Hafsa AB Hamza.
Sunana Binta Suleiman.
Sunana Halima Ben Umar, a yi sahur lafiya.
To balai, a musu bisala.
To, salam.
Salam.